A yau malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, sunana Muhammad Kafta, ko zan iya sanin sunanka?
Na'am, sunana Muhammad Lawal.
Masha Allah, Muhammad Lawan. A Muhammad Lawan, da Allah wata tambaya nake so zan yi maka.
Na'am.
Muna zaɓen ra'ayin kanka ne kuma cika cici cici.
Na'am, ina tauraron ka.
A malam, na ce da Allah, da kyakkyawan mace da kuma mummuna, kai a ra'ayinka wace ce da aka baka ita zaka ɗauka a matsayin mata?
To, ikon Allah. To, ita dai kyakkyawa abar so ce.
Na'am.
Amma dai a yanzu wannan halin da muke ciki na rayuwa, yana da kyau kawai in ɗauki mummuna.
Ɗauki mummuna?
Eh.
Saboda me kace ka ɗauki mummuna a matsayin kyakkyawa?
Dalilin da ya sanya na ce na ɗauki mummuna a matsayin a kan kyakkyawa, dalili ɗaya ne.
Na'am, ina sauraron ka.
Dalili na shine, a yanzu wannan halin rayuwan da muke ciki, kyakkyawa in dai har ya zamanto tana ganin kanta a cikin wannan kyan da Allah ya mata, to ya zama mata masifa.
Na'am.
Ba za ta taɓa yi ma kanta da kanta ma uzuri ba. Na farko, biyayya tana iya gagara a tare da ita. Sannan kuma kula da abin da ya dace wa rayuwanta ma yana iya zama mata aiki. Sannan abin da ya kamata ta so ɗin ma yana iya zama aiki a tare da ita. Kaga wannan kyan ya zama mata illa a tare da ita, ba za ta taɓa iya aikata abin da zai yi daidai da rayuwarta ba.
Ita kyakkyawa kenan.
Kyakkyawa kenan. Shine dalilin da ya sanya nake ƙinta in so mummuna.
To ita mummunan kana da yaƙinin cewa duka wani abubuwan duk ba zai tabbata a gare ta ba kenan?
Ita mummuna, abin da ya sanya ne mata kyakkyawan zato a tare da ita guda ɗaya ne. Mummuna a duk inda take, ko da wane lokaci ƙoƙari take ta zama kyakkyawa.
Dakata da Allah.
Yanta, wala Allah a fuskarta ko kuma a mu'amalarta da jama'a. To shi ya sanya na zaɓi in zauna da mummuna, saboda kai kanka in dai har ka bi hanyoyin da ya kamata a rayuwanka, to za ka iya mai da mummunan nan kyakkyawa.
Wannan haka yake.
Shi ya sanya na zaɓi in zauna da mummuna a rayuwata, saboda kyakkyawar mace a yanzu wannan halin da ake ciki sun sa kansu cikin wani yanayi wanda yake wannan yanayin yana sa musu girman kai, yana sa su kasa zama da daidai da su. Kina ‘yar talaka, ina ɗan talaka, amma sai ki kalle ni ki ga cewa ni ban yi ma daidai da ke ba. Abin da take kallo, ita ta isa ta kai matsayin da ya kamata a ce an sa ta gaban mota ko makamancin haka, ya za a yi ta tsaya da wancan ɗan talakan? To duk ire-iren wa'annan abubuwan suna tsoratar da ni, shi ya sanya nake tsoron in ga kyakkyawa in ce ina so.
To shikenan, ya sai ko in ce akar makalla, muna matuƙar godiya. A jama'a masu kallon mu kuma sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar ta kaya kenan tare da wani bawan Allah wanda na tambaye shi kan cewar tsakanin mace kyakkyawa da kuma mummuna wace ce ra'ayin shi, amma shi ana shi ra'ayin ya ce gwanda mummuna, kuma ya kama da dukkanin hujjojin shi.
Wallahi iskanci ne.
To saboda haka masu kallon mu, kowa zan so in ji nashi ra'ayin da kuma nashi hujjar, sai ya sa mana a comment section.
A ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne.